Lillahi wa inna ilaihi raji'una. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka taimake mu akan waɗannan mugayen mutane. A daidai misalin ƙarfe 12 na wannan rana ta Juma'a, wasu 'yan ta'adda wanda ake zargin 'yan Boko Haram ne sun kawo hari garin Kano, domin kuwa sun yi harbe-harbe a hedkwatar 'yan sanda da ke Zone 1 a hanyar BUK, ma'ana akan titin BUK Road Zone 1, wanda suka ɗan yi harbe-harbe kuma suka yi gaba, amma ba su jikkata kowa ba kamar yadda majiyarmu ta shaida mana. Sannan kuma a jiya da daddare da kuma jiya zuwa jiya da rana, waɗannan mugayen mutane sun yi farmaki a cikin Abuja a kan wani ƙauye sun da suka tare wasu jami'an soja suka kuma buɗe wuta. Sannan kuma ba su bari a haka ba dai, haka suka gangaro a Kaduna suka ƙara kai farmaki wani gari. Waɗannan mutane Allah kai mana maganinsu. Allah ka kawo mana ɗauki a wannan gari namu na Kano da kuma sauran garuruwan da ke Najeriya. Allah ka zaunar da wannan ƙasa tamu lafiya. Waɗannan mutane suna zafafa har-hare a kwanakin nan. Idan ba a manta ba, a satukan da suka gabata sun tare wasu jami'an sojoji wanda ake kira da special guard, wanda suka yi musu ambush, suka tare musu hanya a garin Abuja. Sannan kuma wannan abu ya sabbaba cewa jami'an tsaro yanzu sun ɗau mataki a garin Abuja, an jajjabge jami'an tsaro a ko'ina. Haka a nan Kano ma, idan inda wakilin mai zagaya ya tabbatar mana da cewa an jibge jami'an tsaro a kan titin BUK da gidan gwamnatin jiha da sassan wannan gari na Kano mai albarka, domin daƙile ko da waɗannan miyagun mutane za su ƙara dawowa. Babban abin dai nema a nan gurin shine Allah Maɗaukakin sarki ya mana maganin wannan masifa. Wannan bayi Allah bayinka ne, Allah kai ka san yadda za ka yi da su. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan masifa a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗannan mutane suna shigar hanci da ƙudindini. Allah mun yi tawassuli da Annabi Muhammad da wannan rana ta Juma'a. Allah ka ba mu sauƙi, ka kawo mana afuwa. Allah ka yi mana maganin wannan masifu da suka dame mu a wannan gari na mu alfarma Annabi Muhammad.